Idan mutum ya riƙe musulunci, yana rayuwa ne a cikin haske. Daga inda ka tuɓu ga barin musulunci, ka shiga duhu. Jama'a, muna fahimta? To ka dinga fahimtar addini a matsayin haka. Kullum za ka ga ci gaba kake a rayuwa, tunaninka na ƙarfi, manufofinka suna ingantuwa. Amma daga lokacin da ka karɓi rayuwa ta jahiliya, to daga lokacin ka koma da baya. Jama'a, mun fahimta? Allah ya sa mu dace. To za mu tashi farkon aya ta 148, sai Allah ya ce:
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
من علم فتخرجوه لنا. Allah ya ce sayaqulu allazina ashraku, Allah ya ce da sannu mushrikai waɗanda suka yi mashirka, suke yi ma Allah tarayya, da su ce, me da su ce? Law sha Allahu, inda Allah ya ga dama, ma ashrakana, ai da ba mu yi shirka ba, wala aba'ana, wala aba'una, da iyayenmu ba su yi shirka ba. Yanzu kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka zo ka ce ai abin da muke yi shirka ne, muna bautan Lata, muna bautan Uzza, muna bautan abu kaza koma bayan Allah. To inda Allah ya so, ma ashrakna, ai da ba mu yi shirkan ba. Inda Allah ya ga dama, ai da ba da mu yi ba. Jama'a, kun fahimta? Wato duk wani mabarnaci yakan nemi mafaka da abun da ba mafaka ba. Yanzu ba haka mutanenmu suke faɗa ba? Maɓarnata ne a cikin ƙasa, da su yi ɓarna su karkashe bayin Allah, sai ka ji mutum ya zo yana, to ai haka Allah ya ga dama ya haɗa mu a ƙasa ɗaya, inda ya ga dama ai da bai haɗa mu ba. Kun fahimta? A to Allah haka ya ga dama ya haɗa mu a ƙasa ɗaya, su ma bandits ba haka Allah ya ga dama ya haɗa mu a ƙasa ɗaya ba? Ka ja bakinka ne ka yi shiru. Ina mun fahimta? Don Allah ya ga dama ya haɗa ku a ƙasa ɗaya da maɓarnata, shikenan sai a zura ido su yi ta ɓarna? Kun fahimta? To haka suka ce inda Allah ya ga dama ai da ban bauta wa gunki ba, da sai ya hana mu. In ya ga dama ya hana, zai hana ko ba zai hana ba? To amma su ba wannan ne manufarsu ba. Manufarsu su kare kansu daga barnar da suke yi. Kuma ka duba Alkur'ani a nan, Allah cewa yi sayaqulu alladhina ashraku, da sannu waɗanda suka yi shirka za su ce. A Suratul Nahl sai gashi sun ce din, wa qala alladhina ashraku.
وقال الذين لو شاء ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Kaga sun faɗa kenan. Yawa, to Allah ya san kowane maɓarnaci. Na'am.
كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa qala alladhina ashraku, waɗanda suka yi shirka ma Allah sai suka ce, to dama a nan Allah ya ce za su ce, ya san su ko bai san su ba? Wa qala alladhina ashraku, Allah ya ce waɗanda suka yi shirka sai suka ce law sha ar-rahmanu, haka ne? Law sha Allahu ma abadana min dunihi min shay'in.
ما عبدنا
Suka ce inda Allah ya ga dama ai da ba mu bauta ma wani abu koma bayansa ba, nahnu wala aba'una, mu da iyayenmu, wala haramna min dunihi min shay'in. Yanzu ba sun haramta su Bahira, su Sa'iba da sauransu ba? Suka ce inda Allah ya ga dama ai da ba mu haramta ba. Allah sai ce kazalika fa'ala alladhina min qablihim, hakanan waɗanda suka gabace su su ma suka aikata. Allah sai ce fa hal ala rusuli illa albalagul mubin, ay ma ala rusuli illa albalagul mubin. Allah ya ce ba abin da yake kan manzanni sai su isar da sako gamshashe. In sun isar ka bi ka bi, in baka bi ba kai ya ragewa. Jama'a, mun fahimta? Allah zai so bayinsa su yi kafirci ne? In takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum, sai ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah ba zai taba yadda ba. To ka kafa hujja Da Allah, ko ka karkata wata aya ka ce Allah ne ya ga dama ya sa ka yi wannan abun, zalunci ne, kire ne ma Allah. Wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda da kafirci ma bayinsa. Wa in tashkuru yardahu lakum, in kun yi godiya kun yi da'a, Allah yana yarda da shi, amma banda kafirci da sabon Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce sayaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna, inda Allah ya ga dama da ba mun shirka ba, wala aba'una, da iyayenmu ba su yi shirka ba, wala haramna min shay'in, ai da ba mu haramta wani abu ba duk kankantarsa. Allah sai ce kadhalika kazzaba alladhina min qablihim, Allah ya ce haka waɗanda suka gabace su ma suka ƙaryata. Kaga can Allah ya ce haka wadda suka gabace su suka aikata, domin dama barna layi ɗaya ne. Shi yasa a wata sura har Allah yake cewa atawasau bi, wai suna wasiya ma junansu ne. Irin waɗancan mujurman irin su ne waɗannan mujurmai. Allah ya ce atawasau bihi, suna wasiya ne. Kai ka ce yadda waɗancan suka shirya abun da suka zo mutuwa sun bar wa na bayan su wasiya cewa kuma ku yi irin wannan abun. Allah ya ce to haka waɗanda suka gabace su suka ƙaryata, hatta zaƙu ba'sana, har suka ɗanɗani azabar mu. Allah sai ya ce kulka ce musu hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, wai shin akwai wani ilimi ne akan wannan abun da kuke faɗa ko kuke yi, ku fito mana da shi. Jama'a mun ji? A baya mun yi bayani ƙarƙashin faɗin nabbi'uni bi ilmin, wato in ka riƙe wannan ƙa'idan za ka more rayuwa, kuma cikin taimakon Allah wato za ka kuɓuta daga farmakin maɓarnata. Ko me a gina shi akan ilimi. Kar ka yadda wani banza ya zo da tunaninsa yana ɗora ka akan waɗansu abubuwa. Idan ilimi ya tabbatar da abu, musulunci ya baka dama ka karɓa in mai amfani ne. Jama'a mun fahimta? Ƙere-ƙere ne, in ilimi ya tabbatar a karɓa. Harkar likitanci ne, ilimi ya tabbatar a karɓa. Amma ka kiyayi abun da ba ilimi ba ne, tsabar son zuciyan waɗansu ne aka shiryo, kar a ɗora ka akai. Allah na magana ne akan abun da yake ya tabbata ilimi ne. Nabbi'uni bi ilmin, Allah ya ce ku bani labari da ilimi. A nan kuma ya ce hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, shin akwai wani ilimi ne a gunku akan wannan abin da kuke aikatawan, fatukhrijuhu lana, ku fito mana da shi mu ga ilimin a fili. Jama'a kuna fahimta? A can ma da ya tuhumi mushrikai sai ya ce ituni bi kitabin, haka ne, ituni
Ituni bi kitabin
min qabli hadha, sai ce au atharatin min ilmin.
Atharatin min ilmin in kuntum sadiqin.
Allah ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo mun da wani littafi kafin alqur'ani da ya zo da irin abin da kuke faɗa, au atharatin min ilmin, ko wani abu na ilimi wadda zai tabbatar da wannan abun. Man sagir, muna fahimta? Ka kafe akan duk abin da aka zo da shi a fidda ilimin da yake ciki. Su kafirai suka lulluɓe waɗansu abubuwa da tunaninsu domin kawai su canza maka alƙibla. Shi yasa za ka ga Alƙur'ani idan Allah ya zo magana akan kafirai, za ka ga yana gargaɗinka da kar ka yadda ka faɗa ma abin da shi son zuciya ne aka shiryo. Jama'a muna fahimta? Akwai abin da ba ilimi ba ne, kawai tunanin waɗansu arna ne, ra'ayi ne na waɗansu arna, son zuciya ne na waɗansu. Idan baka da ƙa'ida na karɓan saƙonni, sai a ɗora ka akan tunanin wani, sai ka ga ka rayu akai, ‘ya'yanka sun rayu akai, abinda ba zai amfane ka ba duniyarka da lahirarka. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shara'a lakum min ad-dini.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha.
شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Qul inna hudallahi huwal huda.
إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin.
الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
Wala in ittaba'ata ahwa'ahum.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri. Allah sai ya ce fattabi'iha, sai ya ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Wato Allah jan kunnen kai ke ka kiyayi bin ra'ayi da son zuciyan wasu. Kawai wani ya zo ya gina tunaninsa ya dora ku a kansa. Allah ya ce ka kiyaya. Doctor idan ya zo da ilimi ka karɓa, amma zai iya yiwuwa ilimin a haɗo shi da tarbiyyarsa da tunaninsa. Allah ce to a yaye wannan son zuciya da wannan tunaninsa, in ilimin ne a fito da shi a yi aiki da shi. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ya ce kar ku bi son zuciyoyin waɗanda ba su da ilimi. Anan ma Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka bi hanyarsu, tsarinsu, aƙidarsu. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ita ce shiriya. Sai ya ce wala inittaba'ata ahwa'ahum, in ka bi soye-soyen zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka minal ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka minallahi min waliyin wala nasir. Allah ce baka da wani majibanci ko mataimaki da zai cece ka. Ma'ana in ka bi son zuciyarsu ka shiga matsala. Kun fahimta? Ayar gaba Allah yake cewa wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Sai ce wala in ittaba'ata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, in ka bi soye-soyen zuciyarsu bayan abin da ya zo maka na ilimi, haka ne ko? Innaka idan lamina zalimin, to ka samu kanka a cikin waɗanda suka yi zalunci. Ni jama'a muna fahimta? Akwai bambanci da wani ya zo da tunaninsa ya ɗora ka a kai. To Allah kullum yana magana, kafirai ku kiyayi bin son zuciyarsu, ra'ayoyinsu, irin ababen da suke shiryowa su ɗora ku a kai. Jama'a mun fahimta? To ka lura duk da wannan aka yaƙi mutanenmu. Shi yasa musulmi idan ya fahimci addininsa a waye yake, in duniya sun haɗu a kansa wallahi ba za su yi galaba da shi a kansa ba, matuƙar ya riƙe addininsa yadda Allah ya shar'anta mishi. Mun fahimta ko? To Allah ya ce hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Faɗe-faɗenku abu kaza yayi kaza, abu kaza yayi kaza, abu kaza yayi kaza. Allah ya ce duk a ajiye wannan, a fito mana da ilimin da yake kuke riƙe da shi akan abu. To wajen fito da ilimin in ƙarya ne zai fito ne? Ba zai fito ba. Duk waɗannan abubuwa da kaji ake ta cece ku ce a'a hakkin mata, duk da musulunci ake, a'a hakkin ƙananan yara da sauransu. Idan ka fahimci Alƙur'ani da kyau, language ɗin an jima ana amfani da shi.
Duk da musulunci ne, ka ɗauki wani abu da za ka ga sun zaƙalƙale a kai, ana ta kai kawo a kansa, sai ka samu wani gaba ne a cikin musulunci. Duk abinda su ba su da, watan duk abinda ba musulunci ba ne ya kafar da shi, babu ruwansu da wannan abun, ko al'umma za ta lalace. Ni jama'a muna fahimta? Wata ƙungiya ta taɓa zuwa ta gayyace ni zan gabatar da lacca a wani taro da za ta yi. So ƙungiya ce da take irin abun nan akan fyaɗe ko da ƙananan yara da meye irin waɗannan abubuwa. Muna zaune a majalisi da yamma suka zo, 'yan uwa suna nan a zaune a gurin. Suna so zan gabatar da lacca akan abin da ya shafi fyaɗe da sauransu da sauransu. To ni da yake na san mutanen, mai gabatarwan da ya gama gabatarwa na ce mishi, to ni matsala ta guda ɗaya shine har yanzu na gagara na bambance fyaɗe da zina a karatuna. Domin duk inda ka samu fyaɗe zina ne, amma akan iya samun zina kuma ba fyaɗe ba ne. Saboda haka inda za a yi lacca a kan zina, in an gamsar da mutane to an daina fyaɗe, domin duk fyaɗe zina ne. Sai na ce musu, to ina so in na je gabatarwa zan yi lacca a kan zina wadda zai shafi hadda fyaɗe. Billahi lazi abun ya ce, malam, ba za su yadda ba, saboda su zinan ba shi ba ne damuwarsu. To fyaɗen ma kar ka ɗauka wai fyaɗen ne damuwansu, wani abu ake so a cin muku a ƙarƙashin fyaɗe. Wallahi abun ya ce, malam, ba za su yadda ba. A to wannan ta taho daga Lagos, wannan ta taho daga Kaduna, wannan an zo an sauka a hotel da sauransu, ya da su yadda ku yi wa'azi akan zina? Haka ne, haka ne. Ya ce ba za su yadda ba. Kaga kenan suna so a yi musu abin da zallan shi suke so, akwai abin da shi ba su so a taba shi. Jama'a mun fahimta? To duk da sisa ce, musulmi ya kamata ya waye. Akwai maganan da ana faɗansa za ka gane daga inda ya fito, domin ba yau aka fara shi ba. Yanzu ba duk ana maganan mata a gidan aure su yi 50-50. Abinda suke nunawa shine wato musulunci ya danne mata. Yaya za a yi a hana ta sakat, tana cikin gida ana ba ta umarni, ana kaza ana kaza. Wallahi malam, idan ka kalli zaman aure da musulunci ya tsara, wadda ya fi moran zaman auren wallahi mace ce, wallahi mace ce, mace ce. Kamar ayoyi ne na Alkur'ani, ka kalli magana akan bin iyaye, in ka ji ku bi iyaye, ku bi iyaye, ku yi wa iyaye kaza, ku yi wa iyaye kaza, za ka ga Alkur'ani da hadisi suna cike da ayoyi da hadisai na a kyautata ma iyaye. Sai ka ga kamar iyayen su suka fi moran ayoyin, saboda su ake cewa a kyautata wa ko. To idan ka zauna ka natsu, sai ka ga 'ya'yan sun fi moran iyayen. Haka ne ko ba haka ba? Ana cewa ku bi iyaye ne saboda ku yi sakayya, saboda su sun riga sun gabatar muku. To cewa ku bi mazaje, ku bi mazaje, ku bi mazaje, ka kalli zaman auren, ka kalli wake kwasan kaso mafi yawa na zamantakewa. In ka ga mace a walakance ana cutanta, wallahi ba a tsarin musulunci ba ne. Ko musulmai ne kuma sai dai sun ƙi bin tsarin musulunci, amma in an bi tsarin musulunci mace 'yar gata ce. Ashe kaga in ba munafurci ba, zuwa da su yi su ce a dinga kula da tsarin musulunci wajen zaman aure. To musuluncin ake so a soka, matan ku su dawo kamar matan arna. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Man Sagir, yadda abun yake, wannan ka'ida ce ta rayuwa, ko da aya ko ba aya, ko a garin mahaukata ne, duniya ta yadda duk inda ka samu mutane akwai shugabanni, akwai wadda ake jagoranta. Wannan haka yake a tsarin duniya. Saboda haka an ramma 'yan dako suna da shugabanninsu, makanikai suna da shugabanninsu, kuma shugaban zai yi umarni, na ƙasa kuma da su bi. 'Yan ƙwallo suna da shugabanninsu, mahauta suna da shugabanninsu. Haka ne ko ba haka ba?
Idan ka je makaranta za ka samu akwai head boy. To a sunnar rayuwa kuma ba zai yiwu da wadda yake shugaba da wadda ake shugabanta a basu power ɗaya ba, ko a garin mahaukata ba a haka. Da wadda yake shugaba da wadda ake shugabanta a ce power su ɗaya, ƙarya ne, ba a taɓa yi ba. Kuma ko a cikin dabbobi akwai shugaba, akwai waɗanda ake shugabanta. Idan ka shiga aji za ka samu akwai monitor. Wannan monitan in kai surutu zai rubuta sunan ka ya bayar. Kai haka kawai kana student a cikin aji, ka isa ka rubuta sunan wani ka bayar? Ashe kaga an bashi wata dama wadda kai ba a baka ba. Daman da aka ba ma head boy a makaranta ba shi aka ba sauran student ba, tare da cewa dukkan su ɗalibai ne, duka biyan kuɗin makaranta suke yi. Wataƙila wancan ɗin ma ya fi head boy ɗin ja, amma dai tun da an bashi wani matsayi, to sai aka bashi wani power wadda zai jagoranci mutane. Headmaster zai iya zuwa makaranta, ka yi latti, ya ce, "Malam, me yasa kake latti?" Kai ka isa headmaster zo ka ce, "Headmaster, me yasa kake latti?" Ba zai yiwu ba, saboda an bashi wani matsayi. Jama'a, mun fahimta wannan? Duk duniya kowa ya yarda da wannan, ko ka yarda ko kar ka yarda. Yanzu muna tashi a karatu, dan sanda zai iya tare ka ce, "Malam, daga ina ka fito?" Kai ka isa ga dan sanda ka ce mishi daga ina ka fito? Haka ne ko ba haka ba? Gwamnoninmu da shugabanninmu, me yasa su aka ba su dama su sa jiniya su yi yawo a gari, kai ba a baka ba? Saboda shugaba ne. Ashe ƙarya ne a ce akwai waɗansu mutane, malam, ko fa a kurkuku, ko a kurkuku a cell akwai shugaba. Sannan shugaban a kurkuku ne zai iya ladabtar da fursunan da shi ba mai mulki ba ne. Wannan fa ba dama ka yi ja in ja ka ce ba haka ba ne. Saboda haka ta yadda a ofis akwai boss, ta yarda a kamfanin da take aiki akwai boss, in a shagon wani take aiki ta yarda akwai oga. A gidan aure ne babu boss? Zai yiwu? Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Yanzu ku likitoci ai kuna da ƙungiyar ku, kuna da shugabanni. Idan shugabannin nan suka kira ku zama ko wani abu, ai da ku zo. Ka isa ka ce umarnin da shugaban zai bayar kai ma za ka bayar? To a cikin gidan aure ne babu shugaba? Shine za a yi 50-50? A wace ma'aikata ce da shugaban ma'aikatan da sauran ma'aikata ake yin 50-50? Ita kuma ma'aikata, shi shugaban ma'aikata tsanani ya shugabanci ma'aikatan shekara 30 ko 36. In gwamna ne ya yi shekara 8, in shugaban ƙasa ne, shi kuma na cikin gidan aure mutu ka raba. Amma wancan ya samu power, nan ne za a yi 50-50, ban da rashin hankali. To addini ake so a yaƙa, amma ko mahaukaci ya san, ko mahaukaci ya san akwai babba akwai ƙarami. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka tunda ana zaune a cikin gida, doctor, zaman aure ake yi. Dukanku a wajen mu'amala na zamantakewa, Allah ya ce, "Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf," sai ya ce, "Walil rijali alaihinna daraja." To yanzu tunda gidan yana bukatan umurni da hani, waye oga? Allah ce shi mai gida shine oga. To yanzu suna ta farfaganda, a'a an tsare su a gida, a'a ba a bata yanci ba, a'a ita mai faɗan wannan a ofis kuma akwai wani katon banzan da duk zuwa ofis ɗinsa sai ta ce mishi, "Good morning, sir." Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Saboda haka waɗannan abubuwa dasisa ne, dasisa ne. Musulunci ake so a yaƙa. Wannan ɗan auren da kuke yin, wannan ɗan auren da kuke zama ɗin, shi ake so a fidda ku waje. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka musulunci ne ya zo da tsari, ya zo da tsari, tsari nagartacce. Abinda kullum nake ce ma 'yan uwa shine mu yi ƙoƙari mu yi zaman aure da iyalanmu irin zaman auren musulunci. Jama'a, mun fahimta? Za ka ji daɗin zaman, za ta ji daɗin zaman. Musulunci ya yi tsari irin ba wani tsari da ya zo da irin wannan tsarin. Amma dai cewa a gidan aure a yi 50-50, ba inda ake 50-50. Yanzu saboda gwamna gwamna ne, a kuɗin gwamnati sai a saya mai mota ta alfarma a bashi. Kai ma sai a saya ma a baka? Kai ba ɗan jiha ba ne? Amma yana da wata daraja. Kuma a gidan auren ne kawai ake wannan shegantakan. A ofis da sauransu, za ka je ka samu headmaster ne a makaranta, malamai ne mata a makarantan suna koyarwa. In headmaster yanzu haka za su tashi duka su je su gaishe shi.
To a gunsu wannan ba fa tauye hakkinsu ba ne, na cikin gida ne, ta yi wa mijinta shine tauye hakki. Jama'a, mun fahimta? Sannan za mu ci lokaci. Sannan yana daga cikin abin da shi aure ya ginu a kai. Mu ajiye mishi lokaci, mu zo mu mishi laccansa kawai. Wato shi aure, idan an zo zaman aure, yana daga cikin matsalar da muka shiga a society mu. Mun yadda komai komai mun yadda za mu koya, amma rayuwar aure shi da ka muke. Wannan ya taimaka wajen fadawa cikin abubuwan da makiyanmu suke shigowa suke so su yi amfani da shi. Mafi kashin abin da kowa ke ganin bai taka kara ya karya ba, kaga karya hula wannan ba kowa ya isa ya karya ya sa a kansa ba, sai an koya. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wadda hularsa ce amma sai ya bayar an karya mishi saboda bai iya ba. To haka mata, ɗaura ɗan kwali koya ake yi, ɗaura zani koya ake yi, shara wannan da kaga ana yi koya ake yi. Wato komai a rayuwa koya ake yi kafin a yi galaba. To amma galibi zaman aure shi ba koya muke yi ba, kawai akan je ne a yi shi da ka. To wannan sai ya haifar da matsaloli na masoya ne masoya, amma ba su iya zaman ba. Duk auren da kaga ya mutu an yi kome, suna son junansu ko ba su? To zaman ne ba su iya ba. Tana son shi, tana son shi. Idan aure na ƙiyayya ne ba ta so, in ya mutu ya mutu kenan. Amma in kaga ta dawo, shi ma ya yi biko, yana son ta ko bai son ta? Yanzu yaya da su shirya zaman su yi ne ba su iya ba, amma suna son juna. Wani za a yi shikan a dawo, a sake shikan a dawo, a yi shika na ukun kuma a shiga damuwa, saboda suna son juna. Ba soyayya ba ne babu, zaman ne ba su iya ba. To sai aka samu wadda su kuma ba su iyan ba, suna so su koya ma wadda bai iya ba. Haka ne? Wadda bai iya ba ne, wadda ya kamata su ma su je aji su zauna a koya musu. Wallahi bari in gaya muku wani abu. Idan miji ya ce zai saki matarsa saboda ba ta gaishe shi, ba maganan gaisuwa ba ne. Ka gane? Ba gaisuwa. Wato akwai rikicin da tushe ne a zaman aure, akwai rikicin da reshe ne. Akwai ƙaran da ana kawowa, miji na magana akan matarsa, za ka gane wannan tushe ne ko kuma reshe ne. Idan mace ta zo ta ce mijinta bayi ba ta kuɗin keke napep, bayi ba ta kuɗin kananzir, bayi ba ta kuɗin ashana, ai tana samun abinci ne. Inda ba abinci ta isa ta kawo ƙaran kananzir? Kun gane magana? Kun gane magana? To akwai abin da ma'auraci yana zuwa da shi, za ka gane abun ya ɗoru ne akan wani abu ko kuma asali ne. Sai mutum ya zo ya ce zai sake matarsa saboda ba ta gaishe shi. Ƙarya ne, ba gaisuwa ba ne. Ke ma baki fahimci me yasa zai sake ta ba, amma akan ba ta gaishe shi, o'o, akwai wani abu a bisne. Allah ya sauwaƙe. Kamar mutum ne ka same shi kamili mai hankali, ya san me yake yi, sai ka je ka samu yana ta zagin matarsa, wai ya ajiye ruwa ne ta sha. A to yanzu in ka san me kake yi, don Allah, ko wadda baka sani baka ajiye ruwa ya sha, ka zage shi? Balle matarka. Ba maganar ruwa bane, akwai wani abu a bisne a ƙasa. Jama'a, mun fahimta? Ai daga jin zai sake ta bata gaishe shi, ba maga a'a, wannan reshe ne, akwai jijiyan a ƙasa. To gano da a yi me yake faruwa, gano za a yi me yake faruwa. Akwai abin da yana faruwa ka san wannan asali ne, akwai abin da na faruwa ka san wani abu ne a bisne a ƙasa. Su kansu matan, wahalan da suke shiga wajen zama da maza, sai namiji ya zo ya yi doka, sai ya ce wa'annan taburmin kar a sake fita da su, ban yadda a fita da su ba. Sai ta ɗauka maganan taburma ne. Haba, ai namiji taburman da su yi tsoha ma cikin gidan ma bai san da su ba, yayi ne kawai saboda wani dalili. To gobe idan wata ta zo, ita sai ta fitar da taburman, tana gani kuma sai ta ga bai yi magana ba, sai ta ce zalunci ne. Dama faɗan ba na taburma ba ne. Saboda haka sai ta ce ai idan wacce ce ta yi Ba a magana sai in ni na yi. To dama abin da ake maganan ba shi ba ne abun maganan, jijiyan yana ƙasa. Kun gane? Allah ya sauwaƙe. Kamar yanzu ne in tashi zan fita, Ahmad ya ajiye wayansa, sai in taka wayan sai ta fashe. In na ce ka yi haƙuri, zai ce, "Malam, ba komai." Wato kaso 70 cikin 100 in ka ga mutane a kotu ko a police station, ba abin da ya faru ne ya kai su caji office ba, wadda ya yi laifin ne ya kai su caji office. Kun gane magana? Idan na taka mishi waya yanzu na fasa wayan, zai ce, "Malam, ba komai." Amma akwai wadda in ya taka mishi sai ya biya. Ashe kenan kaga ba taka waya ne matsalar ba, wa ya taka waya nan ne matsalar. Kun gane magana? Akwai wadda zai kai wani police station, in na kira shi na ce ka yi haƙuri ka janye maganan, zai janye. Ashe kaga kenan in ni na mai laifin ba zai kai ni police station ba. Kaga kenan dama ba wannan ba ne, wa yayi laifin a nan ake rigima. Ni kun fahimta? To akwai abubuwa da yawa da suke tasowa a aure wadda bai fahimta ba sai ya ɗauka wannan rigimar ita ce ake rigima a kanta. A'a, reshe ne, abun yana ƙasa. To in aka bi shi sai a gano ta ina jijiyan ya bi, in aka sare sai ka ga magana ta mutu. Ni kun fahimta? Laifi ɗaya ne zaka ga mutane suna ta shari'a a kotu, sai ka samu akwai wane inda shi yayi da ba da a kai shi kotun ba. Kaga yanzu ba wannan maganan ce ta je kotu ba, wa yayi laifin shine yasa aka je kotu. Jama'a mun fahimta? To ba maganan gaisuwa ba ne, waye ya ki gaisuwan, a nan maganan take. In mun samu lokaci za mu zo mu ɗauki irin waɗannan gaɓoɓin wadda waton kamar dole ne a zaman aure, dole ne wadda yake da iyalinsa ya san su. Akwai abun da keɓantattun ɗabi'u ne na maza, akwai abun da keɓantattun ɗabi'u ne na mata. Ba zai yiwu ku zo kuna haɗa abin da ɗabi'ar namiji ne da mace ku ce a yi su tare ba, ba zai yiwu ba. Kowa da abin da Allah ya halicce shi da shi. Ɗabi'un akuya daban da ɗabi'un rago, daban da ɗabi'un tinkiya, ɗabi'un kura daban da ɗabi'un zaki. Kuma dalilin zaman auren saboda shi yadda namiji yake daban. Yanzu mace wace ce za ta je koyon girki don ta dafa abinci ta ci? Amma za ta je don mijinta ya ci, saboda shi namiji a ɗabi'arsa wato girki yana daga cikin jigon rayuwarsa. Namiji in aka ce mishi mace ta iya girki, akan girkin kawai zai iya aurenta. In kuma tana gidansa tana girki mai kyau, zai iya ƙara mata matsayi saboda ta iya girki. Sannan namiji zai iya rabuwa da mace, meye laifin ya ce bata iya abinci ba? Kaga abincin shi wata fitina ce a rayuwarsa, amma ita mace ba haka take ba. Ba za ta je ta yi rijista ta je a yi ta koya mata girki don ta zo ta girka ta ci ba, tare da in an yi abincin ai da ita da shi duka da su ci. Saboda haka akwai abin da maza haka suke, akwai abin da mata haka suke. Saboda haka ba zai yiwu abin da maza haka suke ka ce wai to kai ma kai haka ba. A'a, akwai abin da shi ba damuwarsa ba ne. Yanzu mace za ta iya kama mijinta red handed da wata mata, ya ba ta haƙuri, wallahi in na ƙara, in na yi kaza, ya lallabe ta, kuma ta yafe su ci gaba da zamansu. Shi zai kama ta a zauna lafiya? Haka ne ko ba haka ba? Sau nawa muke shari'an matar ce ta kama shi da irin waɗannan ƙazantattun abubuwan, zai mata alkawari, ya yi rantsuwa, ya ce wallahi kai, wani ya ɗauki waya ma ya buga ma wadda yake neman, ba ruwana da ke daga yau, shi kenan sai ta haƙura su zauna. Amma ita zai kama ta a zauna lafiya? To akwai abin da wannan dole ne ka sani, halaye ne na mata haka suke, akwai abin da na maza ne haka suke. Amma ba da a ce to in ba ta yi shara ba kai ka yi mana, to ai ma baki san waye namiji, baki san waye mace ba. Dokto, namiji idan ya ɓata wa matarsa rai, dukan mu nan ai maza ne. Idan namiji ya ɓata wa matarsa rai kuma ya zo ya damu, saboda ya lallaɓe ta ya kwantar mata da hankali, zai iya, in mai hali ne, ya sayi kyautar mota ya bata, zai iya ɗaukan 100,000 ya bata. To ya ɗauki wannan kuɗin ya bata don ya lallaɓe ta, ya fi mai sauƙi akan ya ce mata ki yi haƙuri. Zai Iya kwana 3 yana kilawai na ya lallabe ta ya dawo da ita, saboda ya ce mata ki yi haƙurin ba laifi ba ne, kuma daraja ce in ya bata haƙuri, daidai ne. Amma kar ki ɗauka wai abu ne mai sauƙi. Ke tun da kike a duniya, sau nawa kika ji babanki ya ce mamanki ki yi haƙuri? Eh, amma yakan yi fushi, ba ma mamanku ta ba shi haƙuri ba, kuma da ku je ku ce baba ka yi haƙuri. Ba laifi ba ne in ya bata haƙuri, ba laifi ba ne in ya mata shara, ba laifi ba ne in ya mata wanke-wanke. Ɗaya daga cikin Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gida kana fi mihnati ahlihi, wato yana cikin hidimar iyalansa. Annabi yakan taya iyalansa hidimomi da sauransu. Amma dai ki ɗauka wannan kuma wani ƙoƙari ne da jarumta da sadaukarwa da namiji zai yi. Jama'a, mun fahimta? To amma ita kuma mace ta je ta yi wanke wanke, wata ma tana hiranta, tana wanke wankenta, saboda ita an sauƙaƙe mata. Haka ne ko ba haka ba? Yadda za ta goyi ɗanta daga nan su tafi har Inkil da ƙafa, ɗan na goyi, kai ka isa a goya mashi ka tafi da shi? Saboda a ɗabi'arka ba za ka iya ɗaukan wannan yanayin ba. Saboda haka dole sai kun san yaya maza suke, yaya mata suke. Ba kawai abin da mace za ta yi za ce to kai ma ka yi, abin da ita ma za ka yi a ce ke ma ki yi. A ba haka ake zaman aure ba. Ba haka ake zaman aure ba. Akwai abin da yana da nauyi a wajen mace, akwai abin da yana da nauyi a wajen mace, akwai abin da yana da nauyi a gun namiji. To Allah ya sa mu dace. Dukkan waɗannan bayanai muna yin su ne ƙarƙashin canzawa mutane tunaninsu ta waɗansu hanyoyi da babu ilimi a cikinsa. So ka ginu akan abin da yake ilimi ne, sannan ka karɓi abin da yake ilimi ne, ka yi watsi da abin da tunani ne na waɗansu waɗanda ba su da ƙima a cikin rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, in tattabi'una illa zan, ba abin da kuke bi face zace-zace, wa in antum illa takrusun, ba abin da kuke kai, wa in antum illa takrusun, ba wani abu da ku kuke kansa face shaci faɗi kawai. To sai Allah ya ce,
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Na'am.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Wata baiwar Allah ta mun tambaya bai wuce sati ɗaya ba, wai me yasa idan ana soyayya a waje za ka ga duk abin da kike so zai miki, in ma kin yi fushi zai baki haƙuri, wai in an yi aure ba haka ba? Na ce to ai wannan drama kuke a waje. In kina so ki gane gaskiyan, ki tambayi yarki da ta yi aure. Wannan ai auhamul hub yawa, shi kawai tunani ne. Saboda haka zaki iya ma ya kin kira shi bai ɗauka ba, ya yi ta lallabin ki, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. To aikin sai an shiga gida. Shi yasa zaman aure sai jarumi, zaman aure sai jarumi. Da yawa mutanenmu sun ɗauki soyayya tana yin kanta ne, yin ta ake yi. In ba ku yi ba, ba za ta yiwu ba. In ba ku yi ba, ba za ta yiwu ba. Saboda haka namiji yakan zama mai karamci ne, mai karamci ne lokacin da yake girmama iyalinsa. To akwai abubuwan da in suka zo a rayuwa, shi yasa zaka ji dattawa in an yi aure sai su ce Allah ya saba hali. Idan shi mai fushi ne, ita mai fushi ne, za a yi zaman aure? Ba za a yi ba. Ba za a yi ba. Allah ya ce, kul, ka ce, falillahi hujjatul baliga, na ga Allah shi kadai hujja gamsasshiya. Ai an ce musu, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, akwai wani ilimi ku fito da shi? To babu ilimin, sun gagara fito da shi, sun gagara fito da dalili da yasa suka yi ta haramta waɗannan abubuwa. Allah ya ce, kul, ka ce musu, falillahi hujjatul baliga, na ga Allah hujja tsayayya wadda take iya murkushe kowane irin barna.
Falau sha'a, inda Allah ya so, lahadakum ajma'in, inda Allah ya ga dama da ya shirya da ku baki ɗaya. Qul, Allah ya ce kuma ka ce, halumma shuhada'akum, ku kira abokan tarayyanku ko shaidunku da za su ba da shaida, alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha, wadda za su ba da shaida akan Allah ya haramta waɗannan abubuwa da kuka haramta. Ba har yanzu ana neman dalili ba? To dama akan son zuciya aka gina. Dama akan son zuciya aka gina. Dama akan son zuciya aka gina. Tunda akan son zuciya ne, ba zai yiwu a zo da shaida ba. Allah ya ce, kul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha. Ku halarto, ku kira shaidunku wadda za su ba da shaida akan Allah ya haramta waɗannan ababa. Fa in shahidu, in sun ba da shaida akan shaidan zur, tunda babu ilimi, babu hujja, babu dalili, kaga sai dai ai shaidan zur. Allah ce fala tashhad ma'ahum, kai karkai shaidan zur tare da su. Wala tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayatina. Allah ya ce kuma kar ka bi soye-soyen zuciyan waɗanda suke karyata ayoyin. Kun ji dai magana akan soye-soyen zuciya. Kar ku bi soye-soyen zuciyan waɗanda suke karyata ayoyinmu. Wallazina la yu'minuna bil akhirati, waɗanda ba su yi imani da lahira ba, wa hum bi rabbihim ya'dilun, waɗanda suke haɗa waɗansu ababa da Allah subhanahu wata'ala. Allah ce kar ku yadda ku gaskata su, kar ku yadda. Wallazina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba su yi imani da lahira ba, Allah ce kar ku bi son zuciyarsu. Waɗanda suke tarayya ma Allah, suke shirka, suke bauɗewa ga barin hanyar Allah zuwa ga kafirci, Allah ce kar ku yadda ku bi hanyarsu. Jama'a kuna ji? Akwai waɗansu ayoyi da kowane musulmi ya kamata ya san su, ya zan kuma na rayuwa akan shiryarsu game da kafirai. Na farko shine bin shiriya, tsayuwa akan addini, suna hasadarsa. Haka Allah ya ce a Qur'ani, wadda kathirun min ahlil kitabi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin ahlul kitabi suna buri, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran, ina ma da za su mai da ku kafirai bayan kun yi imani. Allah ya ce suna da burin haka, su ga sun mai da ku kafirai bayan kun yi imani. Kamar wani ne ya ce, Allah to me muka musu? Allah ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da take ransu. Jama'a kun ji? Suna burin ka zama arni. Saboda ka kai musulmi, Allah ne ya gaya maka, da yawa daga cikin Ahlul kitabi burinsu su mai da kai kafiri bayan kayan imani. Aya ta biyu, wala yazaluna yuqatiluna.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun mai da ku baya ga barin addininku, ma'ana sun mai da ku ruwa kun zam kafirai, in istata'u, in suka samu dama. Kaga Allah ya ce ba za su gushe ba, saboda kullum ka kwanda sanin za su bullo ta nan, da su bullo ta nan, da su bullo ta nan, da su bullo ta nan. Me damuwansu? Su raba ku da addininku. A wani ko Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'ul ladina kafaru yaruddukum ala aqabikum.
آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, in tuti'ul ladina kafaru, in kun biye ma waɗanda suka kafirce kafirai, kuka ce za ku musu da'a, duk abin da suka ɗora ku kuna kai, yaruddukum ala aqabikum, da su mai da ku bisa dugaduganku, ma'ana za su mai da ku ruwa a cikin kafirci. Fatanqalibu khasirin, ku wayi gari kuna asararu.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tuti'ul ladina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu kasirin. Da su mai da ku ruwa ku wayi gari asarar. A wani gu Allah ya sake cewa, ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan minal ladina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin.
فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tuti'u fariqan minal ladina utul kitaba, in kun biye ma wani yanki, wani kaso na Ahlul kitabi, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, da su mai da ku kafirai bayan kun yi imani. Duka waɗannan ayoyi abin da suke isar mana shine mu yi taka tsantsan. Akwai tunane-tunane da shirye-shirye na raba mu da addinin mu da suke a kowane lokaci. Wannan zai baka dama duk abin da ya taso ka yi nazari, shin abun zai iya raba ka da addininka ko ba zai iya raba ka da addininka ba? Yaya matsayinsa yake a addini? Ya kamata a yi ko bai kamata a yi ba? Duka waɗannan shirya ne da Alkur'ani ya zo da shi. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Allah ya ce suna burin ku zam kafirai yadda suka zam kafirai domin ku zam daidai da su. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya dace da mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka da alkhairi.